Wa malakun qa'imun aw raki'un aw sajidun. Manzon Allah ya ce, wato a sama ba gurin da zaka sanya yatsunka guda huɗu haka face zaka ga wani mala'ika yana tsaye yana bautar Ubangiji, wani kuma ya ruku'i, wani kuma ya sujada. Dare da rana bautar Ubangiji suke su mala'iku. Amma idan aka yi tashin alkiyama, me mala'iku za su ce? Za su ce wa Allah: "Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma abadnaka haqqa ibadatik." Ce ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya dace da mu bauta maka ba, ba mu bauta maka yadda ka cancanci bauta ba. Kaga ba duk rayuwansu bautar Ubangiji ne, dare da rana, la yafturun. To kai Allah ta'ala ce ya halicce ka domin ka bauta masa. Ka ji fa mala'iku da suka gama rayuwarsu wajen bautar Ubangiji, marantar sharkiyama suna ba wa Allah haƙuri, suna cewa: "Ya Allah, ba mu bauta ma yadda ya kamata mu bauta maka ba." To kai ma Allah ta'ala ce ya halicce ka don bauta, sai ka je masa ka rayu shekara 60 ko abu makamancin wannan, ka ce ka bauta masa wata 3 ko wata 6. Don Allah kai wa kanka adalci. To Allah cikin rahamarsa da baiwansa, to sai Allah ta'ala ya ba mu wasu garaɓasa wanda za mu riski waɗannan shekarun da suke shuɗe mana ba a cikin bautarsa ba. Daga cikin waɗannan garaɓasar da Allah ta'ala ya ba mu, daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr nan kuma khairun min alfi shahar, wato ya fi watanni 1000 alheri. Ma'ana han takaita maka, bawan Allah, da a ce za ka bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka a cikin daren Lailatul Qadri, to fa za a rubuta maka lada kamar kayi shekara 80 da ‘yan kai, baka ci, baka sha, baka bacci, baka komai sai bautar Ubangiji. Shekaru 80 da ‘yan kai idan ka tsaya kai ibadan dare ɗaya kacal.
Lalle wannan garaɓasa ce mai girma.
A ƙwarai da gaske. A sannan kuma da mutum zai ba da sadaka a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, haka fa za a rubuta masa lada kamar ya yi shekara 80 da ‘yan kai, wata 1000 kenan, shekara 80 da ‘yan kai ya yi yana ba da sadaka, ba ci, ba sha, ba bacci, ba komai face sadaka yake bayarwa. Mana duk aikin alherin da mutum ya a wannan daren, to za a ninka masa kamar ya yi shekara wato 80 da ‘yan kai yana wannan ibadar. Wallahi Malam Hassan, akwai wanda zai rayu shekara 60 ko kuma shekara 50 ko abu makamancin wannan, ko shekara 30, amma ya je lahira a cikin takardansa sai ya ga an rubuta masa ya yi shekara 1000 ba abin da yake face ibadar Ubangiji.
Ya Allah.
Sai ga an rubuta masa shekara 1500 ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Ko kuma ga an rubuta masa shekara 2000 ba abin da ya face ibadar Ubangiji, alhali bai rayu a duniya ba face shekara 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko abu makamancin wannan. Ya aka yi ya samu waɗannan shekaru na ibadar Ubangiji? Saboda ya mayar da hankali ya yi ibada a cikin daren Lailatul Qadr. Kowane watan Ramadana sai ya samu wato a ladar ibadar shekara 80.